Ce wa wani "Happy Christmas", kana taya shi murnan Christmas. Ya ce ranan ne aka haifi wani, sunan ubansa Allah. Yanzu don Allah, wannan magana mai sauƙi ne a wurin musulmi? Yana murna ne fa cewa an haifi wani, kuma wanda ya haifu a ranan Allah ne ya haifu. Wannan magana kana ji mai sauƙi ne? Murna yake akan haka fa, yana celebration, zai yi yanka, zai ci abinci, zai ina ruwanka da wannan? Tsakani da Allah dai, ba za ka hana shi nashi ba, ko kaɗan ba ka hana shi, amma kai ba za ka shiga ba, saboda harka ce ta addini. Inda harka ce ta al'ada, sai ku je ku yi ta yi. Shi yasa muke ba da fatawar cewa idan Kirista ya gayyace ka buki na aure, ya halatta ka je. Idan Kirista ya gayyace ka, gafarta malam, kuna magana ta zaman lafiya a community ko a unguwa, sai aka ce za a yi meeting a coci, ya halatta ku je. So da ba addinin kuka je yi ba, kun je magana menene? Zaman lafiya. Zaman lafiya kuma na kowa da kowa ne. Wata magana ta maganar tattalin arziki, an kawo wani abu da aka ce za a raba saboda empowerment wa matasa, saboda wane ne, sai aka ce a raba matasa, wasu su je masallaci, wasu su je coci. Sai aka ce a masallacin za a raba wa 'yan unguwa kaza, har da Kirista ya halatta su shigo su karɓa. Wannan taron addini ne? A'a. In ka zo wa'azin ƙasa kana gayyato su ne? Amma in ka zo rabon kayan arziki za ka iya gayyato su. Amma in aka je cocin su kuma ya halatta ku ce yaran ku su je. Wannan duk al'amura ne da za su ƙarfafa zamantakewa na zaman ƙasa. In meeting ne na siyasa, wannan duka ya shafi duniya ne, ko meeting na tattalin arziki, ko wane ne, da musulmi da Kirista ba bambancin sa a siyasar Najeriya, ba bambancin sa a economy Najeriya ba. Kai ma ko da ya ka zama shugaba, ka danne su a wani abu ka ɗaga musulmi, wannan kai zalunci. Dole ka ba su haƙƙin su. Amma in aka zo maganar addini, to kowa ya riƙe nasa. Jama'a, kun gane wannan maganar ta Christmas? Kamar yadda na ce, ana biki ne akan ranar da aka haifi Annabi Isa ɗan Allah. Allah ya ce wannan maganar fa, a yi yaƙi da wannan maganar yana cikin abin da ya sa Allah ya tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya saukar da Ƙur'ani. Saboda yaƙi da wannan maganar kaɗai yana daga cikin dalilan da ya sa Allah ya saukar da Alƙur'ani wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga ayoyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ba kuma da ce waɗannan ayoyin ba? Allah ya ce godiya da yabo da jinjinawa ya tabbata ga Allah da ya saukar da littafin Alƙur'ani wa bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma bai sanya masa karkata ba. Abin da ya sa ya saukar masa shine saboda ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi akan tashin kiyama, sannan kuma ya yi bushara ga masu imani cewa za su samu aljanna. Sai ce kuma don ya riƙa gargaɗi wa alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, waɗanda suke ce Allah ya riƙi ɗa. A ranar yaushe ya riƙi ɗan? Ranar Christmas. Don haka manufar zuwansa shine ya gargaɗi akan wannan maganar. Shine Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihi, maganar kadai su ce Allah ya haifu, ko ba su sa kwanan wata ba, ko ba su yi biki ba, ko ba a sa ma ranar wata rana ce ta event mai muhimmanci ba, Allah ya ce su faɗi maganar kawai ta yi girma. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Ka san girmanta? Allah ya faɗi girmanta a makwabciyar wannan sura, Suratu Maryam. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce wai Allah ya riki ɗa. Allah ce wannan maganar da suka faɗa, takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda An da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah ce suka ce wai Allah yana da ɗa, kuma a ranar Kirsimas ya haifi ɗan. Ko ba haka ba ne? Allah ce laqad ji'tum shay'an idda. Ku masu faɗar wannan magana kun zo da wani abu munkaran qabihan shadida, kun zo da wani abu mai girma mai muni, shine idda, wai ku ce Allah yana da ɗa. Allah ce wannan magana da kuke faɗan, takadu samawatu ya tafattarna minhu, ta yi kusa ta sa sama ta rushe, ta farfashe, ta tsatsage. Inda za a bar sama a karan kansu, in sun ji an faɗi haka, wallahi za su rushe. Amma Allah ne kawai yake riƙe su ya ce ku yi haƙuri. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ne yake riƙe sama ya ce musu kar ku fashe don wannan maganar. Amma inda za a bar su su kansu, girman da suka sani na Allah, ana ce Allah yana da ɗa, wallahi sama za ta fashe. Allah ne kawai ya riƙe ta ya ce kar ta fashe, a bar shi da magana. Wa tanshaqqul ardu, ƙasa da za ta tsage, mutane su faɗa a ciki, a yi girgizan ƙasa, kowa ya mutu. Saboda ƙasa wannan magana ta mata nauyi, saboda dama Allah ya ce an ba su amana, ko za su ɗauka? Suka ce su ba za su iya ba, sai ɗan adam ya iya. Don haka wannan tsoron da suke ji, wa ashfaqna minha, ɗan adam ya ɗauka, ɗan adam ɗin yana kanta kuma ya ce Allah yana da ɗa, wallahi za ta fashe, ba za ta iya ba. Amma Allah ya riƙe ta, ce ta bari, ta haƙura. Wa takhirrul jibalu hadda, duwatsu kuma da za ta faɗo, bi ma'ana wa tasqutul jibalu suqutan shadida, kamar duwatsu za su rinka rubtowa kawai suna ta watsewa, saboda wannan magana tana da girma da duk duniya bai mai iya ɗaukanta, amma ɗan adam ya ji ta kuma yana dariya. Kuma har mutumin da zai faɗi hakan sai mu ce masa happy Christmas. Haba gafarta malam, in dai ka gane me addini kuma ka gane manufar rayuwa, ya kamata ya ce za ka gane wannan. Jama'a, mun fahimta? Don haka maganar ba wata magana ba ce ta neman kawo rarrabuwan addini da rarrabuwan kai da a dama akwai rarrabuwan addini. Nan masallaci ne ko coci?
Happy Christmas, wasu ke ta jijiya abin nan, jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce Happy Christmas ba? Musulmi ba za ka yi wa ɗan uwanka, abokin zamanka da kuke zaune lafiya, ba za ka ce masa Happy Christmas ba. Aka samu waɗanda suke digirgire da addininsu kuma suke ta fatawa kan cewa eh, babu laifi, wanda abin da aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci, al'a'immatul arba'a kakaf, abin da yake rubuce a cikinsu shine haramcin wannan. Babu wata mazhaba da za ka samu a duniya da aka santa tintini tintini, mazhabar Hanafiya, mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da sauran ma mazhabobin da baka san su ba, abin da duk yake a rubucen su shine cewa haramun ne tahni'atul kuffari fi a'yadi. Haramun ne ka ce wa wani da yake idinsa na kafirci, idinsa na addininsa, ka ce ina taya ka murna. A Ibnu Qayyim yake cewa kamar fa ka same shi ne yana sujjada ga gunki, ka ce ina taya ka murna. Yana yi wa gunkinsa sujjada, ka ce ina taya ka murna da kake wa gunki ka sujjada. To kai ma sai ka faɗi kai, tunda har abin a yi wa mutum murna ne a kansa. Shi yau da wannan da wani biki ne da ba shi da alaƙa da addini, da wani biki ne ya ci wata gasa ko ya yi wata ɗan wata sarauta ko ya ci zaɓe, duk kana ita ya shi murna, wannan babu matsala. Ko ya shiga wani haɗari, Allah ya kuɓutar da shi, kana iya masa jaje ka taya shi murna. Amma ba yana wani addini da addininka Allah subhanahu wata'ala ya yi magana masu tsafi a kai ba, kuma yana yi ka zo ka ce ina taya ka murna, kuma ka ce duk zamantakewa ce. Ai zamantakewa Allah ce lakum dinukum waliya din, ku yi naku addini, mu yi namu addinin. Haka Allah ya ce. Ba a ce ka tirsasa shi ya naka ba, shi ma san da yake nashin kada ya ce sai ka yi nashin.
Saboda haka wannan munasaba ce da take kunshe da wata mummunar aƙida. Ba munasaba ce ta ya ci zaɓe ba, ba munasaba ta ya rashin lafiya ya warke ba, ba munasaba ce ta an masa haihuwa ba, ba munasaba ce ta ya aure ba. Wanda duk waɗannan munasabobi ne na zamantakewa, kana iya masa murna a kansu. Ya yi rashin lafiya, kana iya zuwa maka dubo shi, kana iya masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ya shiga wata musiba, yana fama da rashi, ba ya da abinci, kana iya ba shi abinci. Wanda duk musulunci bai hana wannan ba. Amma yana yin wani abin da addininka ya nuna cewa abu ne mai munin gaske, kuma ka ce ina taya ka murna akan wannan, to wannan akwai rashin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo kiran wani ɗan Allah ko ɗayan uku. Allah ya kira shi babban al'amari, laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani abu mai girman gaske, mai girman gaske abu ne. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce sammai fa irin su tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su rugurguje, saboda da'u lir-rahmani walada, sun yi wa Allah da'awar yana da ɗa. Wato manyan halittun da muka gani su, Allah subhanahu wataala ya kafa su ba sa girgiji. Wannan maganar Allah yana da ɗaɗin kamar ta girgiza su haka take, duwatsu su rugurguje. Amma kai ɗan adam kana musulmi amma baka jin shocking, baka shocking da wannan abin da kake ake faɗa, har ma za ka ce kana ta yi murna da wannan farin cikin an haifi Allah ko Allah ya haihu ɗa. Annabi yana cewa Allah yana cewa ɗan adam kana zagi na, bai dace kuma ka zage ni ba. Kana cewa ina da ɗa alhalin ban riƙi ɗa ba, ban riƙi mata ba. Ashe a zo ana zagin Allah ka ce kai kuma kana taya shi murna? Ba a ce ka hana shi ba, shi ya zaɓa ya yi, amma ka ce kana taya shi murna.
Wannan ƙarshen shekara ya zo suna yawan tambayoyi, malam ina da mai gida wanda yake Kirista, ko ina da aboki wanda yake Kirista, ko ina da abokin siyasa ko abokin kasuwanci ko ɗan uwa na jini ko na tarayya ko na wajen aiki wanda shi ba musulmi bane, Kirista ne. To idan lokacin wato sallah ta zo sukan taya mu murna da sallah ƙarama ko sallah babba. To yanzu kuma gashi Kirsimeti ta zo, ni ma zan iya ce masa ina taya shi murna da ranar Kirsimeti ko ba zan yi ba? Magana ta gaskiya shine musulunci aji huɗu ne. Akwai ajin aƙida, akwai ajin ibada, akwai ajin mu'amala, akwai ajin akhlaq. To a ajin aƙida musulunci bai yarda ka taya mai wata aƙida murna akan aƙidarsa da ta saba musulunci ba. Shi a aƙidarsa ranar 25 ga watan Disamba aka haifi Allah. To kai kuma ka yarda da wannan aƙida ta rushe taka. Ranar 24 ga wata ba Allah, sai ranar 25 ga wata sannan aka yi naƙuda aka haifi Allah. To wai wannan rana in ta zo, kai musulmi ya kamata ka taya wani murna da wannan? Ya kamata ka taya shi farin ciki da wannan aƙidar wanda kai a gurinka Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ɗan Maryam ne. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka a babin aƙida babu sassauci. Sannan na biyu babin ibada, akwai masallatai a nan ake sallah, akwai coci-coci a nan suke tasu ibada. Ba za mu yarda da ibadarsu ba kamar da ba su yarda da ibadar mu ba. Duk irin ƙaunarka da irin soyayyarka da zaman lafiyanka da Kirista, shi fa bai da Annabi Muhammadu manzo Allah bane, ko bai da Qur'ani magana Allah bane. Kai ko baka yarda Annabi Isa dan Allah bane, ko baka yarda cewa Maryam matar Allah bace. To kaga kenan dole akwai abin da kuka saba wanda bai imani da shi ba, kai ba baka imani da nasa ba. Da haka a babin aqida da babin ibada babu sassauci, lakum dinukum waliya din.
Amma mun sako aji na uku, babu mu'amala. Wannan Allah ya buɗe mana mu yi a mu'amala da Kirista, mu zauna lafiya da su, mu sai kayansu, su sai kayanmu. Har ma Allah ya halatta mana mu auri ƴaƴansu. Allah ya halatta mana in ba su da lafiya mu je mu duba su, in suna jin yunwa mu ba su abinci, in suna tsiraici mu ba su sutura, in suna buƙatar ruwa mu ba su, in abin farin ciki ya same su mu je mu taya su murna. An masa haihuwa, kai masa waya ka ce kana taya shi murna. Ya samu promotion a wajen aiki, ka ce kana taya shi murna promotion ɗin da ya samu. Ya yi asara, ka je ka taya shi jaje. A matarsa ta mutu, ka je ka yi masa sori. Duk waɗannan abubuwa mu'amala ce, musulunci bai hana ba, domin mu'amala ai anan ake nuna mu'amala mai kyau. Kuma mu addinin mu bai yarda da tsokana ba, bai yarda da zagi ba, bai yarda da cin mutunci ba, bai yarda da tada fitina ba. Amma muna da abubuwan da ba sa canzawa. Waɗannan abubuwan su suka mai da kai musulmi, shi kuma rashin yarda da su shi ya mai da su kirista. To yaya kuma za ka yarda da abin da ya mai da shi kirista haka taya shi murna a kai? Saboda haka banda ranar Kirsimeti, duk mu'amalar da zamu yi da kirista mu yi ta akan suna, akan ci gaba, akan kasuwanci, akan sana'a, amma banda ranar da ta mai da shi kirista. Wannan ranar sai ka kashe wayarka, ka kashe wayarka, sai gobe sai ka buga masa, a je ban ji ka ba, ka ce ai je ni ma ina masallaci, eh ina masallaci, ina kansu salawati. To kaga ya san cewa akwai fa abin da baka yarda da shi ba wanda yake yi. Amma kiraye kirayen da ake cewa ai ƙoƙarin haɗe addini ya zama ɗaya, ka daina jin munin kalmar cewa Allah yana da ɗa, shi kuma ya daina jin munin cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Domin musuluncin nan Allah ya gaya mana kalmar da tafi zafi, tafi muni, wacce aka wa Allah sharri, aka wa Allah ƙarya, aka ƙoƙarin ɓata Allah sura da ita, shine da aka ce yana da ɗa. Kuma yace sama so take ta ruguzo in banda ya hana ta saboda munin faɗar kalmar. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ard illa ati ar-rahmani abda. Allah ce takadu samawatu, sammai ta kusa da ƙasa da duwatsu su faɗo ƙasa, su rugurguje, su tarwatse, su yi bindiga, su fashe, dan an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman, bai kamata ga Allah ar-Rahman an yattakhiza walada, ya riki ɗa ba. Me zai da wani ɗa? Ɗa amfaninsa in zaka mutu ko ka tsufa ko ka kasa, ya gaje ka ko ya taimaka maka. To Allah qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da haka ranar Kirsimeti ranar zai tabbatar da qul huwallahu ne, ranar faɗar qul huwallahu ne. Mai ta maimaita qul huwallahu. Duk wanda ya bugo maka waya ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka gaya mar da turanci ko ka fassara mar da Hausa, ka ce yau ranar qul huwallahu ce. Ya ce me qul huwallahu? Ka ce shine Allah shi kadai, abin nufi da bukata, bai haifa ba, ba haife shi ba, babu wanda ya kama da shi. Zaka ji ya kashe wayarsa. Ashe kaga bai imani da abin da kai imani ba. Saboda haka kada mu kuskura a babin aqida da babin ibada mu sassauta, amma a babin ibada, a babin mu'amala, Allah ya yarda da mu'amala mai kyau, ya yarda da zamantakewa mai kyau. Wannan ma shi zai jawo ya zo yarda da aqidarka. Kana da makoci Kirista, kaga cewa jarinsa ya karye, kai kana da hali, kace ya kwana biyu baka fito ba? Yace wallahi oga, wallahi mai gida, ai kwana biyu wallahi jari na ne ya karye. Kace kamar nawa kake bukata? Wallahi ni 200 ma na samu. Kace ko ga 200, Alhaji rance ne ko kyauta? Kace kyauta na baka, ta da jarinka. Wannan yana da kyau. Manzo Allah ya je gidan Bayahude ya duba shi, ba shi da lafiya. Yaro yana aiki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzon Allah yaron nan fa ba shi da lafiya. Annabi ya ce sahabbai ku zo mu je a duba shi. Annabi ya jagoranci sahabbai, aka je aka sallama. Bayahude ya fito yana babbatare yana cikin magani, ya ga annabi a ƙofar gidansa. Ya ce manzo Allah me ya kawo ka? Manzo Allah ya ce abin da ya kawo ni, labari na samu ɗanka baya jin daɗi, shine na zo in duba shi. Sai jikinsa ya mutu, jikinsa ya sanyi. Ya ce manzo Allah bismillah. Manzo Allah ya shiga gidan, ya je jikin wannan yaro, ya ce yaro ya jiki? Yaro ya godiya, ya ji daɗi, ya ga kamar annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso ya zo har gidansa yana yaro ba yahude, bambancin addini ga bambancin kabila ga yarinta, amma annabi bai wulaƙanta waɗannan bai je duba shi.
Yaro ya ji daɗi, ya murna, babansa ya murna, Annabi ya zo har gidansa. Wannan tarihi ne da ba za a manta da shi ba har duniya ta tashi. Annabi ya je gidan Bayahude. Wannan tarihin shi Bayahudan an girmama shi, sannan shi kuma yaron ya san tarihi, ba zai manta. Yana yaro, yana Bayahude, ga bambancin addini, ga bambancin kabila, ga yarinta, amma Annabi ya tashi ya je duba shi ba. Wannan farin ciki guda biyu ya haɗu a gidan. Sai manzo Allah ya ga to fa dama ta samu da za a yi wa'azi. Dama an kai mutum alheri ya ji daɗi, ya ji daɗi, to sai ka buɗe masa ƙofar kuma ko zai shigo addini. Yace yaro ka musulunta mana. Sai yaron ya kalli Annabi, sai ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi, sai ya kalli babansa. Sai baban kunya ta kama shi, ya ga yanzu fa shi ake jira ya ba da izini. Sai ce aɗi Abal Qasim, na amince maka yaro, shiga addinin baban Alqasim. Yaro ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi allazi anqazahu minan nari, na gode wa Allah da ya fidda wannan yaro daga cikin wuta. Bayan kwana 3 sai shi ko Bayahudan ya zo ya sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa ake sallama? Aka ce Bayahudan nan ne da ka je gidansa, wato dubiyar ɗa. Sai Annabi ya fito sai ce ya Muhammad, na zo ne in gaya maka ɗana Allah ya masa cikawa, amma ya mutu ne akan addininka, da haka ka turo sahabbanka su ɗauke shi ku yi masa jana'iza irin taku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai suka ɗauko shi, aka yi man wanka, aka yi man likafani, Annabi ya masa sallah, aka kai shi makabarta cikin musulmi Baqi'a aka binne shi. Me ya jawo wannan shiga musuluncin? Kyakkyawan mu'amala. Da haka in kana kasuwanci da Bayahude ko Banasare, kakka yadda ka ci amanarsa, kakka yadda ka yi maƙarya, kakka yadda ka zambace shi, kakka yadda ka yi masa algus, ka nuna masa kai musulmi ne har ya sha'awar shigowa musulunci. A wannan babin babin matsala. An masa mutuwa, babarsa ta mutu, ya kwana biyu ban ganka ba, ai baba ta ce ta mutu, kace okay to sorry fa, sorry sorry fa, kai masa sorry. So ka je ya ci gaba, ashe an maka promotion, eh to alhamdulillah, to na taya ka murna da ka samu promotion. A wannan babin ba matsala. Abinci ba shi, sutura ba shi, duk wannan ba matsala. Amma ranar ƙulhuwan lafa, ranar da shi yake warware ƙulhuwan lahu, kai kuma a lokacin za ka nuna cewa Allah ka fi so fiye da kowa. Wancan abotar ba za ta sa ka sassauta a babin aƙida ba. So da haka da yawa mutane suna sakaci, suna sassauci a wannan gurin, sai a ga cewa ai tunda sun siyo, wani ma ce min yayi ai sun siyo musu sa a lokacin da za su yi sallah, su ma za su sai sa su kai musu a lokacin Kirsimeti. Na ce to me yasa ba ku kai musu san yau ba? In dai kun sai san ku kai musu yau, ku ce na yau ne. In dai na Kirsimeti ne, ranar aƙida ce, ranar ta mai da shi Kirista, kuma kai ranar ta mai da kai musulmi. Rashin yadda da cewa an haifi Allah shi ya mai da kai musulmi, shi kuma yadda cewa an haifi
Kada Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ya ce a yau na halatta muku duk wani abu halal mai tsarki mai daɗi, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum. Allah ya ce abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku, ko da bai sake cewa hillun lakum ba fa, magana farko ta isa, amma sai sake ƙarfafa ya ce hillun lakum. Malaman tafsiri suka ce abinci da ake cewa fa ba shinkafa su ba, dama shinkafa na halalci, ba doya da suka dafa ba, aka ce yankan da suka yi, abin da suka sa suka yanka, ma damar su za su yadda su ci, malamansu a addininsu sun yadda cewa wannan abin addininsu ya yarje musu su ci, in ya kawo ya baka za ka iya ci. Magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi bid'a ce, ba ta a cikin addininsu, duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne. In sun yanka sun baka, in kana so ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka ce ba za ka ci ba kawai, amma kar ka ce haramun. Duk wannan yana daga cikin zangayi na rashin ƙwarewa a cikin ilimi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Waɗannan wasu 'yan ratse ne kawai na ɗan ratse fa na kawo mana misalai, ire-iren waɗannan misalan a cikin fiqh ko wallahi tallahi suna nan da yawa. Idan ka je ka karanta littafin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, shi kan cewa yayi malaman fiqhun Shafi'iyya ma cewa suka yi ba ma wai Kirista ya yanka bunsurin shi da Kirsimeti ya baka ba, yace wannan kan ka ci abinka.
Ya ce ranar sallah babba kai kanka kana da ragon layyanka baka iya yanka ba, ka kira shi yanka maka. Na fata an gane. Duk zangayi ne da rashin karatu, sai ka ji mutum yana cewa kintsa mushe. Duk zangayi ne, ba ka ci ka ja bakinka kai shiru kawai, kar ka ja wa kanka fitina. Fitina ba wai tsakaninka da su ba, tsakaninka da Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Takarda ta gaba ce, dan Allah, matsayina na abokin ko makocin Kirista, sai suka kawo min abinci na Kirsimeti ko New Year, zan ci abincin ne ko zan bar shi? To matsalar inda take a Najeriya muke kuma a zamanin yunwa. Dole waɗannan tambayoyin su yawa, dole ne. Kun samu a tsaka mai wuya, mu ce kar a ci, ya ce tawafa malam. Wallahi takarda ga ta nan duk ire-iren su ne, tambayoyi wajen uku duk akan cin abincin Kirsimeti. To kuma zamanin yunwa ake, sai haƙuri. Maganar gaskiya ya ɗan uwa, ba a cin abincin Kirsimeti. Duk abin da dafa shi ake yi dan Kirsimeti ko dan dukkan wani biki da Allah bai yarda da shi ba, Annabi bai yarda da shi ba, to ba a cin abincin da aka dafa dan wannan bikin. Nama ya shiga ciki da dukkanin wani abin da wuta ta sarrafa. Amma abin da wuta bata dafa ba, kamar lemo, kamar kayan marmari, ayaba da sauransu, to wannan magabata sukan karɓi na Kirsimeti su ci. Amma duk abin da girka shi ake yi, ko tuwo ko miya ko nama ko shinkafa da fadika ko fried rice ko ma wace iri ce, in dai an girka ta to haramun ne a ci da sunan bikin da Allah da ma'aiki ba su yarda da shi ba. An gane ko? Kila wani ya ce to me yasa aka ce a ci wancan ka a ci wannan? Haka muka gada daga iyaye da kakanni na annabawa da sahabbai, haka suke yi. Ba mu da wata hujja da za mu ce me bambancin wancan da me bambancin wannan. Ina fata an gane. Magabata na ƙwarai sun kasance idan Kiristoci suka ba su alawoyi ranar bikin Kirsimeti suna karɓa su sha, amma in girkakken abinci suka ba su ba sa ci. Wasu malaman suka ce la'alla saboda a cikin abinci akwai nama, naman su kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba wajen yanka shi domin fasikanci ne. To wasu sai su ce to ai ba nama, ko kuma naman ai mu suka kawo muka yanka. Da naman da ka yanka da wanda shi ya yanka da kansa, in dai dan Kirsimeti ne duk abu ɗaya ne. Domin manufar ita ce al'amalu bin niyyat. Niyyar dai shine Kirsimeti za a yi wa, ko kai ka yanka ko shi ya yanka. Kuma ca aka yi maka ma duk Kiristoci ne ba sa bismillah wajen yanka? Ai suna bismillah wajen yanka wasu daga cikinsu, musamman Yahudawa. To manufar ce kawai Allah baya so a taimake ta. Shi yasa zaka ga in ba na Kirsimeti ba ne ya halatta a ci. Yanzu rastauran na Kiristoci kana da damar ka je ka ci abinci, hotel na Kiristoci kana da damar ka je ka sai abinci ka ci, amma ba na Kirsimeti ba, na yau da kullum. Sahabbai sun tambayi Annabi, muna zuwa ƙasashen Kiristoci kasuwanci, kuma suna dafa abinci kuma muna siya, ya zami da naman? Yace sammullaha wa kulu, ku rinka bismillah kuna ci. Amma wannan kaga ba na Kirsimeti ba ne ba. Ina fata an fahimci wannan. To sannan wani ya tambaya ce wai bonanza da coci take, coci tana yin bonanza a irin wannan lokaci musamman kayan abinci. Matsalar dai abin da na faɗa ɗin ce, yunwa ce. Da a ƙoshe kake ma ba za ka tuna da wannan matsalar ba. Bahaushe ya ce kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba. Fatara mai tada tsohon bashi. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu wuce lafiya. Da ka hatta bonanza ɗin da suke in dai dan sunan Kirsimeti ne haramun ne, domin taya ɓera ɓari ne, taimakon ɓarna ne. Ubangiji kuma ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan sako da ƙetare iyaka. To kwa duk wanda ya taya farin ciki ko wani abu da ake gudanarwa da sunan Kirsimeti, ai ya taya Kirsimeti.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina, wata mata Bayahudiya ta gasa nama, sai ta zabi damtse inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so, naman akuya, damtsen akuya, ta gasa mai kyau ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayahudiya ce. Suna cewa bismillah kafin su yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga zai gatsa, sai mala'ika ya sanar da shi cewa akwai sabo, sai ya bari.
Malamai suka ce ya bari ne domin samu, bai bari domin ba Yahudiya ce ta kawo masa ba. Kenan za mu ci abincin Yahudawa, mu ci abincin Nasara, ba matsala. An gane ko? Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba wa ta'amuhum, har da nama. Abinci shi na yi ɗa'amun aiko? A ce maka ta'amu ka ce ba nama? Yawwa, ga Kirsimeti zuwa ko? A wannan bari a yi gyara. Bari a yi gyara, kada a ce bala ya ce duka halal ne. Idan ranar Kirsimeti ne, ko Easter, ko New Year suka yi yanka domin bikinsu, wannan kuma dukkan malaman musulunci sun ijma'i haramun ne. Jama'a mun gane? Ko da al-Imam Sudais aka baiwa namar ya shiga cikin Ka'aba ya ce bismillah sai ya yanka ranar Kirsimeti, an yanka don Kirsimeti, wallahi an bakan kaci haramun kaci. Dalili, Allah madaukin sarki ya ce hurrimata alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. An gane ko? Duk abin da aka yanka ba domin Allah ba, domin Kirsimeti, domin New Year, ibada ce. Kusan yanka ibada ce. Wato ko da shekara sai an yi ta tambaya, an yi ta tambaya. Ko jiya na yi karatu wanda nake turawa Kogi State, haka aka yi ta tambaya, aka yi ta tambaya menene hukunci abincin Kirsimeti. Duk naman da za a baka haramun ne. Duk naman da za a baka ranar Kirsimeti, ya zamto su ne za su baka, kuma sun yanka domin wannan abin, haramun da ka ci. Amma an sun kawo maka apple za ka ci, in sun kawo maka ayaba za ka ci, in sun kawo maka drinks, Coca-Cola, Pepsi, ko da yake mun ce yanzu kar a sha Coca-Cola da Pepsi ko, in sun kawo maka zoɓo za ka sha. Yawa, in sun kawo maka zoɓo za ka sha, in sun kawo maka cincin za ka ci, in sun kawo maka shinkafa ka zuba miyar ka ka ci. Amma idan suka zuba miyar su wanda ya jirkita da naman su.